Ɗaya ma ya yi da ke ba daɗewa don yi ba, ga baƙi nan da su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-amin. Sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qa'idil gurril muhajjalin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dukkanin zuciya wanda take cike da alhini da damuwa da kuma ɗimuwa, mun gode ma Allah da ya jarabce mu da mafi girman jarabawan da muka gani a idonmu na rasuwan malamai. Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya rubuta masa lokaci yayi, tafiya ya taho. Hasken da Allah ya saka a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan haske Allah ya ɗauke shi, wanda ya shekara sama da 100 yana yaɗa addinin Allah, yana yaɗa addinin Musulunci, yana yaɗa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kyautan da Allah ya mana da rabon da Allah ya mana muka samu shine rayuwa a zamani ɗaya da shi, wanda shine khalifan Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, wanda yana daga cikin wanda suka yi tsawon rai. Dama a wanda suka rage da shi ne da Sheikh Usman Nuhu Sharubutu Ghana. To shi kuma shehi Allah ya rubuta wa'adi yayi, sa'i yayi, wanda musiba ne mai girma wanda harce ba zai iya faɗa ba, ƙwaƙwalwa ba zai iya riska ba. Mutum yana burin dama a canja shi ya zamanto ba shi ba ne, kuma mutum ya zamanto ba yi da wayan da zai gane girman al'amarin. To amma haka Allah Ubangiji ya rubuta mana. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi aya ne daga cikin ayoyin Allah, mu'ujiza ne daga mu'ujizozin manzan Allah, karama ne daga cikin karamomin Maulana Sahibul Waqti Alhaji Ibrahim Inyas. Me yasa na ce aya ne daga cikin ayoyin Allah? Idan muka duba abin da Allah ya zuba a cikin shehi na baiwa da ilimi da ƙwarjini da jajircewa da tsawon rai da aiki da kuma razana na ƙwaƙwalwa da tunani, wanda har shehi ya fi shekara 100, shehi yana cikin wa'ayinsa da ganewansa da ibadan. To wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Taguwa ma na annabin Allah Salihu, Allah ya kira ta ayatullahi. Ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kulu fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib. Ayan Allah, saboda wannan taguwa wasu abubuwan mamaki da Allah Ubangiji ya zuba a cikinta. To shi kuma Maulana Sheikh, Allah ya ƙara mishi yarda, abin da ya sa ya zama ayan Allah, mahaddacin Alƙur'ani ne, mahaifiyarsa mahaddaciya Ƙur'ani ne, mahaifinsa mahaddacin Ƙur'ani ne, ‘ya'yayensa mahaddata Ƙur'ani ne, jikokinsa mahaddata Ƙur'ani ne, Ƙarƙashinsa mutum sama da 100,000 da kaza sun haddace Alƙur'ani. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mafi yawa waliyan Allah kafin su koma ga Allah, Allah Ubangiji yakan bayyana su galiban, amma kuma abubuwan mamakinsu yakan ƙara bayyana bayan sun koma ga Allah. Amma shehi yana raye, irin fatahi da Allah ya masa na ilimi, fatahi na rayuwa, fatahi na ƙabuli, fatahi na yarda. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan Allah Ubangiji ya so bawa sai ya kira Jibril, ya ce, ya kai Jibril, ka yi shela majnudul mala'ika cewa ina son bawa na wane ɗan wane ɗan wane, don haka su so shi. Sai ya yi shela, sai a sama a so shi, duk mala'iku su so shi. Sannan sai a zo ƙasa ma a yi shela a ce duk halittu su so shi. Shikenan sai kaga ana son sa, ana ƙaunansa. Ka duba yanda ake son shehi, ake ƙaunan shehi. A shekaran jiya ma motoci sama da guda 100 sun zo sun ziyarci shehi, shehi ya fito ya gana da su. Yana da wannan shekaru masu albarka da Allah ya tarfa musu albarka. Mafi yawa wanda suka san shehi da tsufansu su ma yanzu sun tsufa, sun san shehi da tsufansa su ma yanzu sun tsufa. Da tsufansa suka san shi, yana gwagwarmaya, yana tafiye-tafiye. Kai ka ce alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid misala. Kai ka ce Sheikh yana magana da wannan baitin ahal ɗinsa. Wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sheikh radiyallahu anhu a ƙa'idan ɗan adam yakan ajiye wani abu ya zamanto yana da wani abu nasa. Ko da da akwai abun mutane, to akwai wannan abun sunansa nasa ne. To shehi fa har ya koma ga Allah baya da komai nasa, baya da gida nasa na kansa. Gidansa da shi da muridai ne da almajirai. Muridansa da almajiransa sun fi 'ya'yan da ya haifa yawa a cikin gidan. Kuma yanda muridinsa almajirinsa dai bigi ƙirji, yanda ɗa zai bigi ƙirji haka muridi zai bigi ƙirji. Ba ɗan shehi da ya isa ya fitar da shehi daga cikin wani gida cikin gidajen shehi haka kawai, ba laifin komai ba. Sai dai idan mutum ya aikata wani abu ne da za a ce to ya nisanta, to za a iya wannan, amma haka kawai. Kai akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan shehi wanda ya yi wani abu ma wani cikin almajiran shehi, shehi da hannunsa ya kamo shi ya masa bulala. Duk gidajen da ake ce maka gidan shehi kaza, gidan shehi kaza, gidan shehi kaza, duk almajirai ne a cikin gidajen, wanda inda za a ƙiyasta adadin dukiyan da za a karɓa a duk shekara a waɗannan gidajen, miliyoyin ɗaruruwa ne. Akwai gidajen manya-manyan attajirai a Bauchi wanda wannan gidajen banki ne ta ƙwace wannan gidajen. Sheikh Tahiru Usman Bauchi ya mallaki wannan gidajen. Aka ba da notice na tashi, ba su tashi ba. Almajirai ne, gungun almajirai suka zo, kawai zama aka yi kawai, ba a ce dole sai sun tashi ba, kawai Ƙur'ani aka zo aka kama karantawa. Dole haka suka tattara suka bar gurin. Wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dukka fa gaba ɗaya an riga an sayar da kai ne, an sayar da rayuwa, an sayar da komai, an ba ma Allah, an sadaukar ma Allah. Ba yi da komai nasa idan ba na Allah ba. Wallahi har makiya shehi, har wanda suke gaba da shehi, har wanda suke ganin shehi ta farkin su ba ɗaya ba ne, wallahi sun san shehi rumfa ne, bango ne, madafa ne ga mara uba. Akwai lokacin da shehi ya dawo daga tafiya, wasu matasa daga malaman Bauchi a wancan lokacin sun yi wa'azi, an yi faɗa, 'Yan sanda suna neman su, an je gida-gida ana kakkama mutane. Shehi ya kai wata baya gari. Ranan da shehi ya shigo bai shiga gida ba, suka tsara shehi suka ce ai ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, yanzu ma ana neman mu da a kama mu. Shehi ya ce ku shiga mota mu tafi gurin gwamna. Ko gida bai shiga ba, ko ruwa bai sha ba, sai gidan gwamna. Waɗannan almajirai na ne, kar a taɓa mun su. Waɗannan almajirai na ne, almajiran alƙur'ani ne. Kuma kar ka ji da wai akwai wanda shehi bai taɓa saninsa ma, bai taɓa ganinsa ba, amma an ce masa almajirinsa ne. Duk yanda almajiri yake a duniya, kawai shi kayan shehi ne kawai. Ku duba lokacin da BBC suke hira da shehi, suna tambayin shehi cewa wani abu ne ba zai mance ba cikin damuwan da ya gani a duniya. Ga rasuwan Dr. Hadi, ga rasuwan Malam Ahmad, ga rasuwan Hajiya Yalwa, ga rasuwan Malam Ali Markazi, ga rasuwan Malam Hassan, amma duka shehi bai ambaci kowanne ba, sai ya ce kama almajirai na da wani gwamna ya yi a jihar Kaduna.
La ilaha illallah.
Shehi ya ce ba zan mance da wannan ba. Ya ce farin ciki yakan sa a mance da bakin ciki, ya ce amma wannan ban iya mancewa da shi ba. Jama'a, duk wannan abubuwan da ake faɗa ake nanatawa na wannan alkhairi da wannan albarka, Allah ya ajiye wannan abun a jihar Bauchi, ya ajiye ta a Najeriya, ya ajiye ta a Afirka. Amma mutane ba su san girman hasken da yake tare da su ba, ba su sani ba wallahi. Ƙala ya laita ƙaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Kai ka ce shehi ne yake ce ina ma mutane sun san abin da Allah Ubangiji ya mun, ina ma mutane sun san gafaran da Allah Ubangiji ya tara mun. Jama'a, mu gode ma Allah ta'ala. Wannan kyautan kyauta ne da ya fi ƙarfin duniya da abin da yake cikinta. Wannan rashin rashi ne wanda duniya da abin da yake cikinta bai kai ya mana fansan wannan rashin ba. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mai shehi mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Ba abin da za mu ce mai shehi sai dai mu ce mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da mafi girman abin da yake saka wa malamin da ya hidimta ma addininsa. Ya ayyatuhal nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ka ɗauki shehi a matsayin uba, uba, to za ka ga wani irin uba ne da baka taɓa ganin uba irin shi ba. Sai ya mantar da kai uwanka da ubanka in ka zo gurinsa. Almajirai in sun zo gurin shehi ba su komawa garinsu. Duk wanda ya zo karatu ya taho kenan. Akwai wanda sun yi 'ya'ya, sun yi jikoki, sun yi tattaɓa kunne, duka shehi ne ya yi silan zuwan su garin nan, amma ba za su iya komawa garinsu ba, saboda shi shehi kaman dai yanda Alusi yake sifantawa da ƙaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Mutum ne mai girma, mai daraja, mai karanci, wanda saduwa da shi yakan sa mutum ya mance da uwa, ya mance da uba, ya mance da kowa da kowa. Muna maraba da zuwan maulanmu Khalifa Sheikh Muhammad Sani Khalifa, Khalifan Sheikh Abdulkadir Zaria, wanda Sheikh Abdulkadir Zaria ɗaya ne daga cikin malaman Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, tare da shugaban Fitiyanul Islam na jihar Kaduna, tare da kuma Profesa, tare da kuma sauran manya-manyan baki. Tun ma ina cikin gabatarwa, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a Sheikh Sharif, wanda muke yawan sauraronsa, Sharif Mustapha na Jos ya zo, tare da Sayyidi Amir daga Gombe, tare da sauran 'yan uwa da suka zo daga garuruwa mabambanta, su Alkali Sani da sauransu. A hakika wannan rashi rashi ne na al'umman musulmi gabaki ɗaya, rashi ne wanda wato ba za mu iya mancewa da shi ba har mu koma zuwa ga Allah. Abinda zan kai mana ƙarshe kafin Maulana Khalifa ya mana sallah shine mu yi riko da ahadin shehu, mu yi riko da ahadin shehu.
Ahadin Shehu Alƙur'ani ne, mu riƙe Alƙur'ani. Ahadin Shehu soyayyen manzon Allah ne, mu riƙe soyayyen manzon Allah. Ahadin Shehu gaskiya ne, duk mara gaskiya shehi baya tare da mara gaskiya. Mu zamo tsayayyu masu gaskiya. Kuma har yanzu ahadin Shehu, Shehu Tijjani ne da Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas. Wannan ahadi a kansa Shehu ya rayu, kuma a kansa Shehu ya koma zuwa ga Allah. Kuma alhamdulillahi, abinda muka gani muka shaida, muna da yaƙini a zuciyarmu cewa shehi, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin yardaddun Allah wanda Allah Ubangiji ya yarda da shi. Ya ishe ka ‘ya'ya mahaddata Alƙur'ani, ya ishe ka shekaru 100 cikin hidimta ma Alƙur'ani da hidimta ma ɗariƙan bayan Allah, ya ishe ka ishara waɗannan kammiya na adadin mabiya da Allah ya shiryar da su a hannun Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Kai, abinda zan rufe mana da shi na ƙarshe shine akwai sawabik, abubuwan da kafin shehi a tarihin musulunci tun daga zamanin tabi'ai har zuwa yau, akwai abubuwan da ba a taɓa samun malamin da yake da wannan abun ba, wallahi, sai akan Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Ba wai maganan kuri ne ko cika baki ko a'a, ko ɗaya ba shi bane. Bincike ne aka yi a duniya aka tarar da yana da sawabik ɗin da duk duniya tun tarihin tabi'ai, sahabbai dama su khairul quruni ne, ba a kawo su a lissafi ko. To tun daga tarihin tabi'ai, nasaran da Allah ya bashi da najahi cikin da'awansa da isa zuwa ga wasu muradai da nasara tun yana raye Allah ya nuna masa, duk duniya a tarihin musulunci daga zamanin tabi'ai har zuwa yau ba a samu wanda ya tara ɗaiɗaiku cikin wasu abubuwa ba. Daga ciki akwai yawan waɗannan 'ya'yaye wanda sun haddace Alkur'ani. Daga ciki akwai yawan waɗannan makarantu wanda sun kai 700. Daga ciki akwai yawan mutanen da suka haddace Ƙur'ani yana raye, ƙarƙashinsa suka haddace Ƙur'ani sama da 100,000 da kaza. Kai, daga ciki akwai wannan hajji, hajjin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, hajjinsa 57, umransa 210. Wannan duka abubuwa ne, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Za mu takaita a nan, muna da manya-manyan baki wanda alhamdulillahi da su jagorance mu sallah a wannan masallaci, sannan kuma a tashi a fita zuwa ga wannan babban maukibi na haɗuwan janaza na mashhatin na Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa kusanci da manzan Allah, ya ba mu albarkansa, ya ba mu albarkansa, ya ba mu albarkansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai za a iya ƙara jawabi ma ai.